Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ajiye abubuwa a wannan 15 gig storage ɗin da muka nuna muku a bidiyon mu da ya gabata. In ba ku manta ba, bidiyon mu da ya gabata mun nuna muku wani 15 gig na sirri da yake wayar ku, wanda ba kowa ne ya san wannan 15 gig ɗin akwai shi a wayarsa ba, wato a storage ɗin wayarsa. To, da farko dai sunana Yakubu Bala, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Yakubu Data. Idan wannan shine farkon zuwan ga channel ɗin nan, zan so a ce ka danna min subscribe, sannan alamar ƙararrawa za ta fito a ita ma sai ka danna ta domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi irin waɗannan. To, da farko dai yadda za ka yi kai amfani da wannan 15 gig ɗin na wayar ku, mun nuna muku inda 15 gig ɗin yake. To, ya za ka yi kai amfani da shi? To, yadda za ka yi kai amfani da shi shine da farko za ka shiga wato ainihin cikin wannan folder takan da na ce sunanta Google. Idan ka shiga, za ga akwai Google Chrome, akwai Google Gmail, akwai YouTube, akwai Google Drive da dai sauransu, ga Google Photos. To, misali za ka shiga cikin Drive ɗin ne, ga Drive nan. Idan ka shiga cikin Drive, kamar yadda kuke gani, gashi ta kawo ni cikin Drive. Da yake ni ina da wato ainihin wata folder, ga contact, ga kuma Yakubu Data. Ga sunan foldoji na ne. In kai kana son kai create folder ɗinka, daga nan ƙasa ɓangaren dama, ba can ƙasa sosai ba, ga wata alama plus nan. Za ka taɓa wannan alama plus ɗin ne. Idan ka taɓa alama plus zai kawo maka waɗannan abubuwan. Idan ya kawo maka waɗannan abubuwan, za ka taɓa wannan ta farko ɗin, folder. Idan ka taɓa folder, za ka yi creating folder. Misali sunan folder data, misali kawai sai ka rubuta, misali kai folder da kake so ka yi creating sunanta data misali. Kawai sai ka taɓa wannan, ga cancel, ga create, sai ka taɓa create. Bayan ka taɓa create, gashi nan, kun ga folder gashi nan already ta riga ta yi existing yanzu. To, misali idan so kake ka ajiye abubuwan naka akan nan ba a cikin folder ba, yaya za ka yi? To, yanda za ka yi shine wannan plus ɗin za ka sake taɓawa da ƙasa ɓangaren dama. Za ka taɓa wannan plus ɗin ne. Idan ka taɓa wannan plus ɗin ne, ya kawo ka folder, upload, scan, Google Docs, sai Google Sheets da Google Slides. To, za ka taɓa wannan upload ɗin ne, abin da yake tsakiya a sama kenan, upload. To, idan ka taɓa upload zai kawo ka nan. Gashi nan. To, idan ya kawo ka nan, sai ka taɓa file explorer ɗinka. File explorer gashi nan. Ina idan ka taɓa zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka, ga pics ɗinka, wato hotuna ka, ga music, ga videos, ga docs ɗinka, ga APK ɗinka, ga apps ɗinka, ga zips ɗinka, ga download, ga kuma favorite. Misali ni so nake na ajiye wato ainihin hotuna. Misali in ka taɓa wannan pic ɗin, idan ka taɓa kai wato ainihin ga su nan, ga all nan, ga kuma mu dawo baya, ga kyamara nan, ga wayan na ɗauka da kyamara ta. Misali in ina son na ɗauka wato ainihin kawai zuwa zan yi, idan na zo misali kawai ga wani hoto nan, bari in ka taɓa, kana taɓa hoto zai yi referring da kansa. Za ku ga ya fara uploading. Kun ga, bari na riga na wato ainihin goge shi da na taɓa wannan cancel ɗin da yake tsakiya. Don a cikin folder muke so mu saving hoto. Kun ga da yake a cikin wannan folder na taɓa saving ɗin hoto. Ga wani hoto na taɓa saving ɗin shi a cikin folder. To, in case ko da wayata wannan wayar ba ta nan, kawai in na dawo in na sa Gmail ɗina, na zo na yi sign in, na yi backup ɗin wato ainihin wannan Google Drive ɗin nawa, zai nuna min wato ainihin wannan hoton. To, misali so nake a wannan hoton in samu mashi kishiyoyi. Misali sai na ƙara taɓa wannan plus ɗin da ke ɓangaren dama. Idan na taɓa shi zai kawo min nan, sai in taɓa upload. Idan na taɓa upload zai kawo min nan, sai in taɓa file explorer. Misali idan na taɓa file explorer zai kawo min nan gurin. To, mun nuna muku na pics, na pictures kenan. Shi ma music yanda kuka gani haka da videos. To, misali music, to misali sai ku taɓa shi. Idan kuka taɓa music za ku ga shi da kanshi gashi nan ya fara zuwa. Idan kuka taɓa nan tsakiyar shi, wato gashi nan, kamar yadda za ku yi uploading in bidiyoyi a wani, ko za ku tura mutum bidiyo a WhatsApp ko audio ko makamancin haka, za ku ga yana wannan searching ɗin. To, shi ma haka sakamakon yanayin network, amma da network da yanzu har ya riga ya je. To, misali in kana son ka canceling in download ɗinsa, kawai sai ka taɓa wato ainihin wannan tsakiyar garon nan yadda muka taɓa ɗazu. Kawai in ka taɓa za ta tafi. To, haka ma misali bari mu ƙara koma mu je mu nuna muku na bidiyo.
Explorer, ga videos nan. To videos, a cikin videos muna da bidiyoyi da yawa. Misali, ga wani fim wai Munna, bari kawai in taɓa shi. Idan ka taɓa kowane irin bidiyo, kana taɓa bidiyon zai fara searching kamar haka. Preparing to upload one file, gashi nan yana preparing zai upload ɗin file ɗin nan. Kun ga shi ma gashi nan ya zo. Kawai zan taɓa shi ne misali, shi ma ya fara kamar yadda zaka tura mutum bidiyo haka, kamar yadda na ce muku, gashi nan yana searching, yana searching, yana searching. To in za ka yi cancel ɗinsa kuma ba ka son ya zo, kawai za ka taɓa wannan cancel ɗin da yake tsakiya. Kun ga har ya riga ya goge. To wannan shine yadda za ku ajiye abubuwanku a wannan 15 gig storage ɗin da yake kan wayarku wanda ba ku sani ba, muka nuna muku a bidiyon mu na baya. Sannan muka ce muka alƙawarta muku cewar za mu nuna muku a wannan bidiyon namu na gaba cewar ga yadda za ku yi amfani da wannan 15 gig storage ɗin da yake kan wayoyinku. To wannan shine yadda za ku yi amfani da 15 gig storage na kan wayoyinku wanda yake akan Google Drive, wanda Google suka ba ku kyauta. Kar ku manta ku yi subscribing in channel ɗin, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.